الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 27 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna 14 aka ne 14 ga watan January ya 2018. Insha Allah za mu tashi kan aya ta 5 ne ko ta 6, aya ta 4 a cikin suratul Furqan. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru, wanda suka kafirta suna cewa in hadha, ai wannan qur'anin ba komai ba ne ba illa ifkun iftarahu, face ƙarya da Muhammadu ya kirkira. Eh, wai ƙarya ce shi ya kirkira. Ba ma wannan ba, wa'anahu alaihi qaumun akharun, akwai wasu mutane ma da suke taimaka masa. Faqad ja'u zulma wa zura, sun zo da zalunci da kuma ainihin shaidar zur, kiran ƙarya kenan. Ma'ana don su soki alƙur'ani. An fahimci wannan? Kaga Allah bai ce wa qalu ba, sai ce wa qala allazina kafaru, ya fara sa masa kaulasan tun kafin faɗa aikin. An gane karatun? Kafirai suna cewa in hadha qur'an bai zama illa ifkun, face ƙarya ce. Ifkun a larabci na nufin ƙarya mai muni. An fahimci na karatu? Ƙarya ce wato original shine shi ƙur'anin. Iftara suka ce shine ƙirƙiro ainihin alƙur'anin. Abin da ya kai su gafa da wannan maganar, wata ran da suka zo na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Ka'aba, suka ce ya Muhammad, ya kai Muhammad, in kunta tuhibbu riyasa wallahi naka alaina. Idan shugabanci kake so, duk wannan karatun da kake yi ɗin nan duk akwai manufa a ƙasa. Ya san kullum kake cewa a ce ai akwai wata manufa ko? To in shugabanci kake so, za mu naɗa ka zamanto shugabanmu, a daina wannan karatun, kowa zo na lafiya. Wa in kunta tuhibbul mal jama'ana laka min amwalina. In ko dukiya kake so, za mu sa masu kuɗi kowa kawo karo karo har sai ka kowa kuɗi. In ko mata kake so, to za mu tara kyawawan matan ƙureshu, ka zaɓi wanda suka yi ma. A dai samu dai a daina wannan karatun. Eh, su karatun da ya dame su. An fahimci wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai biris da magana suka yi, yana shi ba abin da dame shi wannan nan. An gane? To faɗin wannan suka ce to ai tun da haka ne ma, in hadha illa ifkun iftarahu, Ai Qur'anin nan ba komai ba ne ba, ƙarya ce wadda shi Muhammad ya kirkira da kansa, yake cewa Allah ya ce ce. An gane karatun? Sannan suka ce wa ana wa alai qaumun akharun, akwai ma wa'ansu da ke tallafa masa. Ku dinga kallon karatun nan ba yanzu ma na haka ko ba haka? Yanzu ma ce akwai wa'ansu ba ya bai zai yi haka nan ba. Ai akwai wa'ansu a waje da cikin gida wanda suke mara musu baya. Kuma kake cewa ba wani lokaci ce kuɗi yake turowa, wani lokaci ce kaza kaza. An fahimci wannan? To aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta a farko suka ce wasu ma suke taimaka masa. To su wanda suke nufi cewa suke taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'ansu Yahudawa ne guda uku a garin Makka. Ka san garin Makka ba garin Yahudawa ba ne ba. An fahimci wannan? So su ma waɗannan bayi ne a garin Makka din. Akwai Udas. Shi Udas yaron wani da ake cewa Huwaitib ibn Abdul Uzza, shi ne ubangidansa, bawansa ne. An fahimci karatu? Akwai da ake cewa Yasar. Shi Yasar bawan Al'ala'i ibn Hadrami ne. Da kuma Abu Fukaha a Rumi. Sai suka ce su waɗannan suke taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan Qur'anin da yake karanta mutane. An gane karatun? Sai Allah ya ce to faqad ja'u zulman, lalle sun zo da zalunci. Me zalunci? Me azzulma a larabci? Wata ushe fi gari mahallihi, ka sanya wani abu inda ba bagiransa ba. Yaushe za a ce manzon Allah farin balarabe baƙureshe na asali a ce ya je wajen ajamawa yana koyon abin da zai gaya mutane? A wannan zalunci ne. Gashi abin da yake gaya mutanen nan larabci ne, larabcin ma gangara a cikin larabci. Ya koyo gangaren larabci da ya gagara Laraba a wajen ajamawa ba zai yiwu ba. Ta Allah ce wa idza badalna ayatan makana aya qalu menene innama anta muftar bal aktharuhum, ji suratul Nahl. Idan muka kawo wata aya makofin wata ayar, Allah ya sa abin da ke sokawa sun sha kai ke kirkirawa. In ba kai ke kirkira ba, me yasa shekarun jiya ka ce kaza, yau kuma ka ce kaza? An fahimci na karatu? Sannan su wannan so da suratul Nahl cewa wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimu lisanul ladhi yulhiduna ilayhi wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Mun san suna cewa innama yu'allimuhu bashar, mutum ke koya Muhammadu Qur'ani. Waɗancan mutanen kenan. Allah ya ce masu suna faɗin wannan. Sai Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun, waɗanda ake danganta Muhammadu cewa yana koyo wajen su ajamawa ne, ba balarabe a cikin su. Shi Qur'anin lisanun arabiyyun mubinun, harshen larabci ne bayyanan larabci. Kaga zalunci ne kenan a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa abin da ya gagari larabawa kuma ya koyo da menene wajen ajamawa. In ma haka ne, kaddara ma da ma haka din ne, to ya bai kamata kuma ce ilimin shi ya fi kuma na su malaman nashi ba. Ko kana karatun ba abinda Qur'ani ke bayyana wannan shi ajamawa duk sun shi ba. To shine Allah ya ce sun zo da zalunci wa menene wa zura da kuma menene keran ƙarya. Su manzon Allah ƙarya, abinda ba shi ya faɗi ba sun ce shi ya faɗi. Shi ya faɗi Qur'ani ne? Na'am, wa ya faɗi Qur'ani? Wa innahu latanzilu nazala bihi ala qalbika litakuna minal munzirin, inji suratul Shu'ara wannan ƙarshe ƙarshe ko ya ce saukarwa ne Allah malici dukkan halitta. Nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce shi ya sauko da shi, ala qalbika akan zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka zama cikin masu gargaɗi. Kaga ashe ba zancen sa ba ne ba. Kuma Allah ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil thumma laqata'na minhu shan ka sai surta akawo. Allah ce da manna Allah zai kirkiri wani zance ya ce mu muka faɗi mu faɗi ba, da mun kama spinal cord ɗinsa mun karya. Spinal cord wanda da ya karya ɗin nan sai lahira. Ko mutum bai mutu ba zai koma la ya mutu wala ya haya. Kuma fama minkum min ahadin anhu, ba wanda zai iya taimaka masa. Saraka kaga maganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi zo shi Qur'ani maganan banza ce. Man kana aduwwan li Jibrila fa innahu menene bi iznillah, inji Bakara. Duk wanda ke gaba da Jibril to ya san cewa da shi bari shi ya sauka da Qur'ani akan zuciyarka. A shaka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri alqur'ani ba. Wa qalu, kuma suke cewa asatirul awwalin, Ƙaryace ƙaryace ne, tatsuniyoyi irin na mutanen farko. Iktatabaha, yake kwafa, wai manzo Allah na kwafarsa. Fa hiya tumla alaihi bukratan, ake mai shifta, dictation, bukratan safiya, wa asila da maraice. To yanzu ne za a ɗauka shi maganin nan? To yanzu da sun ce shi ne ƙirƙiro ƙaryar yake faɗi, ko sun ce wa suke koya mai, kaga abin yanzu kuma kaga ya saba juna ko? To yanzu ma an ce asatirul awwalina, asatir jamu ce ta ustura. Wasu malamai suka ce a ustura mufrad, astar ita ce jam'u din. Astar, asatir ana ce mata jam'u jam'u. An gane karatun? Kaman qaulun, aqwalun, aqawil. Qaulun mufrad, aqwal menene? Jam'u, aqawil jam'u jam'u. Suka ce tatsuniyoyi ne al'awwali na mutanen farko, labarai ne irin na Rustum na ƙasar Farisa da Alexandria na ƙasar Misra. Iktatabaha, wai manna Allah ke kwafa. An gane? To yana kwafi yake, sun da sun kwafa ko ba an kalubalance su ba? Na'am, an kalubalance su. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, menene? A zo da sura daga wajen wani irin Muhammadu, an kasa. Sai suka ce iktatabaha, yana kwafata, fayya tumla alaihi, ana mai shifta, ana mai dictation, bukuratan safiya, wa asila da maraice, wa ana mai dictation da suke ta rubutawa. To Allah ya kareta su baki da. An fashe na karatu maganan cewa manzo Allah na kwafar tatsuniyoyi. To ai shi bai ma iya rubutu ba, ko yaya? Da ka dan wuce kan izihi a suratul Ankabuti, sai da ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun, bal huwa menene? Fi suduril ladina wa ma yajaru bi ayatina. Allah ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba ka taba karanta littafi gabanin Qur'ani ba. Sun san bai karatu ba. Wala takhutuhu bi yaminik, ba ka taba rubutu da hannunka na dama ba. Me yasa Allah ka magana hannun dama? Na'am, in mun ji an kabuci zaka ji. An fahimci na karatu? Wala takhutuhu bi yaminik, ba ka taba rubutu da hannunka na dama ba. To ya taba yi da nagu ne? In mun ji sai zaka ji yadda aka yi. Da ka iya karatu ko rubutu kamar zan Qur'ani, idan lartabal mubtilun, da mabarnata sai su shakka kan shin ko ka rubuta. Sallaca ayatun bayyina, ayoyi ne bayyanannu. A ina? Fi sudurin ladina utul ilma, yana haddace a zukatan masu ilimi. Haddace a zukatan shi yasa nuna wa ɗazun haddace ke 60. Mu Allah mai da madajin su. Bayan wannan, La'arafi ta faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma zan ƙarshe ƙarshe, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu fi at-taurati. Tana da tsawo, ba sai mun kai ƙarshen ta ba. Me mahallin shari'a ciki? Wanda suke bin annabi al-ummi. Al-ummi na nufin alladhi la yaqra wa la yaktub, annabin da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Cikin mu nan duk wanda bai iya rubutu da karatu ba, mai sunan shi? Kuka ce. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ado ne gare shi, ado ne a gare shi rashin iya rubutu da karatu. Domin da ya iya rubutun ko karatu sace shine ya zo a cikin dare ya rubuta, to bai ma iya ba. In ka nuna mai sunan shi ma haka bai san, sai ka nuna mai. In ka rubuta Muhammadu nan, sai ya ce ina wurin yake, sai ka nuna mai sallallahu alaihi wasallam. So ga maganan iktatabaha, yake kwafa, ka bata taso ba. Wanda bai rubuta na kwafi ne, kaga maganan maza ce. Sanan fa yatumla alaihi bukratun wa asila, ana karanta mai safe da maraice. To ke karanta mai? To su faɗin da ke karanta mai, kaga babu. A kawai shigintaka ce. Wa idza tulla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u in hadha me in ji lamfali ko Farko farkonta ya karanta musu ayoyinmu, sai ce mun ji, ai ko mu ma muka ga dama za mu iya faɗin wannan. To a faɗin mana magani, an iya ba iya ba. Fa in lam taf'alu fattaqun nar allati Allah ce in kun kasa kawo irin alqur'ani ba za ku taɓa iya ba ba tashi alkiyama. Malam Bahaushe na da wani zance wanda akwai azanci a cikinsa, malam akwai tsabagen balaga ciki. Sai ce wanda ya rena tsayuwar wata, wallahi azanci ne a garin malam. In ka kai watan bai tsaya daidai ba, to hau ka gyara, zai hayu ne. To yan mutum ya isa ƙur'ani ya kawo gyara ko da na wasali guda ɗaya ne magani. Ai ko da kake ji a ƙasar Misar ana samun shaƙiyyan Larabawa suna cewa suna cin ƙur'ani gyara, a iskanci ne. Ai ba su haɗu da malaman mu ba ne ba. A ce ai ƙa'ida na hawiya bai kamata a ce kaza ba. Kar Allah ja mu. Ƙur'anin da yake bala me littafin inna anzalna Qur'ana menene shi kuma larabe ne, kai za ka wani ƙa'ida na hawiya. Allah ka samu dace. Faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatirul awwalin tataba fa yatumla alayhi bukratan wa asila. Wadda suka alqur'ani ne ko to kul ka ce musu anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, wanda ya saukar da shi shine wanda ya sa abin da ke ɓoye a sama da ƙasa. Innahu kana ghafurar rahima, shi mai yawan gafara ne mai jin kai ne. Ma'ana tun da dai an kasa tabbatar da komai yanzu, shin tazun ne ya ce, shin wani ya koya mai, shi ya rubuta, maganganun sun ci karo da juna. To bari a ga masa gaskiyar lamarin. Anzalahu alladhi ya'lamu sirra, wanda ya sa abin da ke ɓoye a sama da ƙasa shi ya saukar da shi. Me yasa bai ce anzalahu alladhi ya'lamu sirra wal jahra ba? Na'am Musa, me yasa bai ce anzalahu alladhi ya'lamu sirra wal jahra ba?
Saboda shi wannan a bayyane yake.
Me a bayyane yake?
Sirri ya fi Ya fi kama da abun mu'jiza.
Ya fi me? Ya fi kama da? Ok. Ka saura kiris jifan yara. Kaji. Sannan abin da ke ɓoye ya fi wahala fiye da abin da ke bayyane. An gane karatu? Yanzu bari maka misali. Wa bai san Malam Isa cin gumin nan ba? Na'am? Na akwai da bai san shi ba? Inda kana zuwa karatun da baka san shi ba? Dan kullum yana bayyana kuna ganin shi. Wa san matar shi cikin ku? Da aboye take. Amma na karatu? So san abin da ke bayyana ya fi sauƙi fiye da abin da ke ɓoye. To shine ce anzalahu allazi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, wanda dangwanin tasa abin da ke ɓoye a sama da ƙasa ma ya san shi, balle abin da ke bayyane. To shine zai bar Muhammadu a bayyane yana mai ƙarya kuma ya ƙyale shi? Da ƙarya yake ana ba zai ƙyale shi ba, tunda ko a ɓoye ya sani. Na fatan fahimci na karatu. Ya ce innahu kana gafurar rahima. Duk da wannan shigartaka da suke yi, in sun tuba Allah mai gafara ne. Allah akbar. Kaji suna iskanci amma cewa yake zo su tuba. Inda kai ne sai ka ce to innahu shadidul iqab, tunda sun yi iskanci to akwai zanen azaba, sai ce innahu kana menene gafuran rahima, mai gafara ne, da za su tuba sai gafarta musu, da za su bi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sai masa rahama. Kullum haka Allah yake, in ya faɗi munin laifi ba zai kore ka ba, sai ya jawo ka da rahamarsa. Da ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, sai ce me? Wa ma min ilahin, sai ce me to? Amma yaquluna lamasanna allazina kafaru minhum, sai ce me to? Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu. Sai da sa masa kalasan, ya ce wanda suka ce Allah uku ne sun kafirta, ba abu mota da gaskiya face Allah abu mota guda ɗaya. In ba su bar abin da suke faɗi ɗin nan ba, azaba tana nan za ta shafi kafirai a cikinsu. Sai ci haba, afala yatubuna ila Allah, ba za su tubu zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafararsa. Kullum haka Allah yake da bayansa. In ya faɗi cewa kayi kaza, sai ce to ka zo ka tuba.
Dan menene? Inna rahamati wasi'at kulli shay'in. Rahamata ta wuce dukkan komai. Kuma in kaga Allah ya ma azaba, wallahi kai ka ja, ba dan dai ya zalunce ka ba. Allah ka samu dace. A qalu.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك، لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da ba mu labarin abin da suke faɗi na sukar manzancin manzon Allah. Yanzu sun gama sukar alƙur'ani ko? Ko ba kan ba ne ba? Sun ce wa suke koya masa, shi ma ke kirkirowa, tatsuniyoyi ne ma da sauransu. To za su koma kan manzon Allah. Wa qalu, suka ce ma li hadar rasul, wai wannan wani irin manzo ne? Ya kulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana yawa kasuwanni. Laula unzila ilaihi malakun, to ina ma a so kan masa mala'ika, fa yakuna ma'ahu nadhira, ya zamanto mai gargaɗi tare da shi. An gama suka Qur'ani, an gaba ci, to an dawo kan shi wanda ya zo da Qur'anin. Shi ma da hadar rasul, mai samu wannan manzan? Sun yanda manzo ne? A iskanci ne da isgilanci. Aka mai Fir'auna ne da Annabi Musa ya kore shi, ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ya suratul Shu'ara. Manzan nan ku da aka turo muku, wannan annabin naku mahaukaci ne. Yo ka ce mutum annabi, ka ce mai mahaukaci, a shi da ba cewa da ya ce mai manzo da ba shi iskanci ne kawai da isgilanci. To su ne su ma nan wannan. Ma li hadar rasul, wannan manzo ne kuma ya kulu ta'am, yana ci abinci da muke ci abinci. Su a tunaninsu ai bai kamata a ce manzo mutum ba ne ba, kamata a ce mala'ika ne. Shi ko mala'ika ga bai ci bai sha. An fahimci na karatu? Sun kasa fahimta. Lan'ami tun farko farkonta ta faɗi, walau ja'alnahu malakan wala labasna alaihim ma yalbisun. Allah ce ai ko da za mu turo mala'ika, ai ba za mu turo shi cikin siffar mala'ika din ba. Ina, ai duk mutuwa ku kuke ganin aljani ma ku so me, balle mala'ika. La ja'alnahu rajulan, ai ko da mala'ikan za mu turo, to sai mu bashi siffar mutum don ku iya magana da shi. Kuma wala labasna alaihim ma yalbisun, da rikicin su da suke akan rashin yadda da manzo ya zama to mutum, kuma da rikicin ya ci gaba kansu kenan. Don ko da mala'ikan ne, tunda zai zo a siffar mutum ne, za su ce ƙarya ne, mutum ne ba mala'ika ba ne ba. An gane karatu? Shi ne su ce mali hadar rasul ya kulu ta'am, yana ci abinci, wa yamshi fil aswaq, yana yawo cin kasuwanni. Dan manzo Allah yana yawo kasuwanni, yana isar da saƙon Allah. Farkon da'awa kasuwanni yake bi. Akwai tarfiya da ake yi kasuwar duniya a lokacin aikin hajji, akan taru ta ko'ina. Ma an gama aikin hajji da an sayan kwanaki, sai a je kasuwar Ukaza, sai a je a tarfiya. To manzo Allah sai ya je can yana ce musu, man yaqulu la ilaha illallah falahul janna. Waye zai ce la ilaha illallah ya shiga aljanna? Abin da ake buƙata kawai ka ce la ilaha illallah, ba sallah, ba azumi, ba zakka. Kai, mutane sun bar da bulus. A ce la ilaha illallah kadai fa sai shiga aljanna. Yana yawa yana cewa wa zai taimake ni in da saƙon Allah, Allah ba shi aljanna. To shine suke cewa to wannan manzo ne wannan yamshi fil aswaq, yana yawo cikin kasuwanni. Ai kamata a ce ya zo na gida ba zuwa kasuwa. To wanda kuma shi musulunci ya bai fada da zuwa kasuwa. Kuna fada da zuwa kasuwa ne? A bar su ake a samu 'yan kasuwa, amma menene masu imani, masu gaskiya kasuwanci. Da ake tambaya Abu Huraira, me yasa ka bi sauran sahabbai sanin hadisai? Me ya ce? Yace inna ikhwana min muhajirina kanu yashghulum safaq fil aswaq. Yace 'yan uwan mutanen Makka zuwa cinikayya kasuwa na shagaltar da su. Dan aka yi majalisi sai su tashi su tafi su kasuwa.
Su mutanen Madina manoma ne, na kama majalisi aka tashi sai gona, ni kuma ina nan daram wajen manzon Allah. So duk abin da aka yi ba su nan sai haddace. A shaka ba kyamar zuwa kasuwa, ba mun ki ba ne ba, amma menene ai gaskiya kasuwar. To shine suke cewa to wannan irin manzo ne wannan, gashi yana cin abinci yana tafiya cikin kasuwanni. Shi yasa zaka sura Isra ke cewa qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. A ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai ban zaman to ba ce mutum ne fa amma manzo. Me zai sa a ce ba zan ci abinci ba? Akwai mutumin da zai yi rayuwa bai ci abinci ba ne ba? Na'am. Yanzu ba da Isa in ba dan yana cin delicious ba, me nace na ci delicious, bakin nan zai jayu ne? Ko an zo jan baki sai daga garin fari ya ki jayuwa. So don wai a ce wai don mutum na malami zai ci abu mai kyau ba, wannan jahilci ne na da. Yanzu malam Isa ɗin nan har Maltina duk suna sha. Ko ba ka shan Maltina? To ka gani. Kai da ka gani ka san ba banza ba wallahi. Allah da ba dai yana ci abinci mai kyau yana dan ɗora Maltina da sai ga duk ya fi ni ma baki. Eh, Allah ya tsara. Laula unzila ilaihi malakun ko? To ina ma a saukar masa da mala'ika fa yakuna ma'ahu nadhira, mala'ika ya zama mai gargaɗi tare da shi kan iska. Wai sa wanda suke so idan manzo Allah zai wa'azi to sai mala'ika ya biyo shi sai ce jama'a gaskiya ya faɗi. Yake shi mala'ika bai da aikin yi. Wai sa mala'ika da ke bi shi a baya yana da yake da in ya gama wa'azi sai ce jama'a gaskiya ne, ni mala'ika Allah ce gaskiya faɗi. To ai suratul Isra'i ƙarshe ƙarshe ta ce menene? Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Sai ce me? Qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum. Ka ce musu da akwai mala'ikun da ke tafiya a bayan ƙasa ne. A ce makocin malam Isa mala'ika ne daga da. An gane ko? Eh, nan ma gaman college akwai wasu mala'iku a ciki. To sai a aiko da manzo mala'ika. To amma a bayan ƙasa da Allah ka taɓa ganin mala'ika kai? To me fa'ida kawo mala'ika ya zo ya manzanci? Bai da fa'ida. Saboda haka mutum za a kawo ɗan uwanku. In ma an ce ba ma mala'ika ba jama'a, da Allah za a ce tafsirin nan a ce ban nan misali a ce na tafiya sai ce to jama'a Lahadi bai zuwa ban nan, amma zan turo sarkin aljanu ya zo ku tafsiri. Kana ce Allah malai Isa bai zo ba zai zo jan baki ba. Kuma cikin ku nan ko mutum ya zo da ƙofa da zana leƙa to ya ce to kuma ka isa aljani na karatu ka ce ba gane karatun ba. Allah ya sauke. To shine Allah ya ce fa yakun ma'u nadhira ko aw yulqa ilayhi kanzun. Suka ce yanzu ba za su rage farashi dai abin shigantaka ne. Sun ce ko dai a turo mala'ika ko tun da shi ba mala'ika ba ne ba, yana ci abinci yana tafiya cikin kasuwanni. To da wannan ba zai yiwu ba. Suka ce to a aiko mala'ika ya dinga bin shi na cewa gaskiya ne, wannan ma ba za ta yiwu ba. To aw yulqa ilayhi kanzun, to a sauko mai da taskokin kuɗi man daga sama. Eh, a gane cewa Allah ne ya aiko shi, yadda ya mai wahayi sai a dinga zubo kuɗi daga sama, sai ya dinga kashewa kuma yana ɗan mana. Aw takunu lahu jannatun, ko ya zamanto yana da lambu na akulu minha. Ba ka wani ba? Amma ba ka karanta ba kai? To ni kuma ba warshi ne? Aho. Na akulu minha, wannan ita ce riwayar malaman Kufa. An ga fahimtar karatu? Kira malaman Kufa kenan. So ya malaman Kufa? Imamu wa?
Asim Hamza Kisai.
Su ne malaman Kufa?
Sannunku. Ya ka ce malaman Kufa ana nufin Imam Hamza da Imam wane Kisa'i. Na fara fahimci wannan. To wannan ita ce kira su cewa aw takunu lahu jannatun na'kulu minha, ko ya zama to yana da lambu da za mu dinga zuwa muna ci, da yake su yan cin banza ne. Amma sauran malaman kira din ya akulu menene minha, ya zama to yana da lambu wanda zai dinga ci ba sai ya je kasuwa ba. An gane karatun? Wa qala az-zalimuna, az-zalimi suka ce in tattabi'una illa rajulan mashhura, ba ma kowa kuke bi ba ce mutum ne ma wanda aka sihirce shi. Haka yanzu sun ce ko da turo mala'ika ko ai ko manzo mala'ika, ko ma sa mala'ika ya dinga bin manzo Allah ya cewa gaskiya ne, ko ma so kan mai da taska kuɗi daga sama, ko ya zama to yana da lambu a dinga cin bulus. To ko da za su duk wannan ba su imani ba. Ba su imani ba. Ai za ka ga La'ami da izihi na 14 ya ƙare, sai fara izihi na 15 da walau annana nazzalna alaihim mala'ika wa kallamahu al-mauta wa hasharna alaihim kullu shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Da za mu sauko da mala'iku, da za mu sa matattu su tashi suna magana cewa Muhammadu gaskiya yake faɗi, da za mu tado dukkan halitta da duwatsu da mutane da aljanu da dabbobi su ce Muhammadu manzon Allah ne, ma kanu liyu'minu, ba su imani ba. An fashe wannan karatu? Ba su imani ba. Shi sa ta kuma suratul Yunus ita ma can kashe kashe sai ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika walau ja'atun kullu ayatin hatta yara al'azab al'alim. Waɗanda ba su imani ba, ba za su imani ba, don kalmar Allah ta riga ta tabbata kansu, ko da dukkan aya zaka zo musu da ita ba su imani ba. Hijir farko farkonta sai ta ce walau fatahna alaihim babin minas samai ko fazallu laqalu inna ma sukirat absaruna. Da za mu buɗe musu kofofin sammai a ce su hau su je su leko su ga sama ta ɗaya har ta bakwai, su ga Jibrilu da Israfil, su ga inda ake zuwa da wahayin, su ga Lawhul Mahfuz, su ga Baitul Izza, su dawo kuma ƙasa. Da za ka ji suna cewa inda ma sukirat absaruna, a mu an mana rufa ido ne kawai, rufa ido ne. Lan'ami daga farko ta ce wallau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha. Da za mu dinga jeho da Qur'ani a shafuka takardu qirtasin, a jeho da takarda suna kallo, ka ɗauka karanta musu, a ƙara jeho takarda suna kallo, ka karanta musu, falamasu bi aydihim, su shafa da hannunsu, sai ka ji kafin sun ce wannan sihiri ne mabayyani. Za su yi ba ne wa Allah ka shirya da mu shi na addini. Sai suke cewa in tattabi'una illa rajulan mashura, ba kowa kuke biyo face mutum ne da aka sihirce shi. An face wannan? Sai Allah ce unzur, sai aka duba kan mai karatu, kaifa darabu laka amsal, yadda suke buga maka misali ya Rasulullah, fadallu, amma duk da aka suka bace, fala yastati'una sabila, ba za su samu hanyar tafarkin bin gaskiya ba, ba za su samu ba. Allah ya ce unzur ne a nan wurin, domin ma manzo Allah kaɗai ba, kai maka zaka duba ka gani, za ka duk maganganun su akwai tufka da warwara ciki. Sun ce in tattabi wani illa rajulan mashura, wanda kuke bi an mai sihiri, ma'ana bai cikin hankalinsa kenan. Wani lokaci kuma sai surar sa sai ta ce wajibu an ja'ahum munzirun minhum fa qala al-kafiruna hadha menene sahirun kadhab. Suna mamaki an turo musu manzo cikin su, sai ce mai sihiri ne dai. Can sun ce mai sihiri ne, nan kuma sun ce mai sihiri. Jama'a, da mai sihiri da naka sihiri ɗaya ne? To ga akwai tufka da warwara. Wani lokaci su ce masa mahaukaci ne, an fashe na karatu. Wani lokaci kuma su ce mawaƙi ne. Jama'a, da mai waƙa da mahaukaci ne ɗaya suke? Waƙa ba aiki ne na ƙwaƙwalwa ba? Mahaukaci na da hankali ne? Kaga akwai tufka da warwara kenan. To shi sa Allah ce to kai maka zaka duba da kanka, kaifa darabu lakal amsal, yadda suke da buga ma misalai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda suna cin karo da juna. Misalan dama ba dan a gano gaskiya ba ne ba, a saddun ne an sabilillah, a dai suka, a soki Qur'anin, a soki manzan, amma a banza harara me cikin duhu ne saka harare mutum, to ya maganka ne haka aikin banza kenan. Sai ya ce fadallu, duk da haka suka wace, Fala yastati'una sabila, ba za su iya dawowa kan hanya ba. Waɗannan abin da suke faɗi manzo Allah fa yana mai zafi. Suratu Hud a farko farko tana cewa fala'allaka tarikun ba'da ma yuha wa da'ikum bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi aw ja'a ma'ahu. Mai Allah ce mai wallahu ala kulli shay'in wakil. Ce ya Rasulullah, mun san cewa ko kana jin ma ko ka bar abin da kai ma wahayi ne. An fahimci na karatu? Wa da'ikum bihi sadruk, ranka na ɓaci abin da suke faɗi dangane da kai, suna cewa so kama da taska ko aiko da mala'ika. Allah ce sani dai kai mai gargaɗi ne, ƙyale su, wallahu ala kulli shay'in wakil. Allah na nan yana wakili akan dukkan abin da ake yi, yana gani kuma za a je gaban sa. Bisa Allah ce fadallu, sun bace, fala yastati'una sabila, ba za su samu hanyar bi su samu aljanna ba. To wannan fadallu fala yastati'una sabila guda nawa ce a Qur'ani? Bakali gaba gadi bai sani ba. To yanzu a ce kana neman aure na biyu, uban yarin ya ce to shi zai biya ma sadakin, abin da yake so dai yanzu nan ba sai ka ji gida ba, ya kota kawo ta guda nawa ne? Sai ka ce baka sani ba? A ina ai na san sai ka za ka tunano su. Na'am? A to shi ne ka gani ba yau sani ba dai, bai dai tuna ba. Nahanu a'lamu bima yastami'una bihi iz yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan. Sai ce me? Unzur kayfa darabu laka al-amsal fadallu fala yastati'una as-sabila. In ji suratu Subhana. Kuma ta ce haka ba? Ta ce Allah ya ce mu muke jin abin da suke faɗi lokacin da suke sauraron ka, da lokacin da suke mitin yasu yasu, muna jin abin da suke faɗi. A lokacin da azzalumai suke cewa wai ba kowa ake bi face mai sihiri, wai manna Allah shine mai sihiri. Kai ko ba taɓa ganin manna Allah ba, in ka jiran maganganun ka san ba mai sihiri wani ba, ko ba taɓa ganin shi ba. An fahimci na karatu? Balle kuma ce ka gan shi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Salam me ya ce da manzo Allah ya zo Madina? Ya ce daga kallon huskansa sai na sha wannan laysa bi wajhin kazzab, wannan huska ba mun makare shi ba ne ba. Tun ma manzo Allah bai ce bai kala ba. To balle kuma abin da ya ji manzo Allah ya fara faɗi a ran nan shi ko wasu Madina, ayyuhan nas afshu salama wa atimu ta'ama wasilu al-arhama wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhuluna jannata rabbikum bis salam. Yace kai magana ne ran manzon Allah ne kaji. Ba wanda zai iya saja'u. In ka san balaga, a akwai saja'u a cikin balaga ko? Ba mai iya wannan saja'u din daga Allah sai manzon Allah. Wato mana a tsara zance kuma ba waƙa ba. Ka san waƙa ne ke karewa da kafiya kaza kafiya kaza, amma a tsara zance malam ya tai daidai wa daida, ya fi waƙa daɗi. To sai Qur'ani sai kuma manzon Allah ya ce ya ku mutane ku yada sallama, afshu salama wa azimu menene, ku ciyar da abinci, wasu lil menene arhama. Duk da me yake karewa ne? Duk da mimu mimu yake karewa. Ku sada zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyam. A har ila yau kuma ku yi sallah da dare mutane suna bacci. Tadkhuluna jannata rabbikum bis salami. Waka ce ke da wannan ka'idar. Waƙe ke ba ma waƙa ba, don waƙe daban waƙa daban. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an san gaskiyarsa, an san amanarsa, an san natsuwarsa. Sanan wani ce wai mai sihiri ne, shi da ke faɗin ma ya san ƙarya yake. Eh, wala qad na'lamu innahu la yahzunka alladhi yaqulun fa innahum walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi. Kajo Allah ce mun san abin da suke faɗi yana ɓata ma rai. Ya Rasulullah da ɓata rai. Fa innahum la yukadzibunaka, ba fasara kare ta ka ba ne ba, a zuciyarsu sun gaskiya ke faɗi. Amma su dai azzalimai suna jayayya ne da ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Za mu tsaka nan insha Allah ta'ala. Za mu tashi tabarakal ladhi insha Allah, tabaraka ta biyu a cikin sura kenan. In Allah kai mu sai mu tashi akan ta insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce ya kamata a yi mamaci addu'a 3 ko 7 ko 40.
Ta baka idisa ba, har da na shekara ma na yi. Ana tuni bayan shekara. To da addu'a 3 da 7 da 40 da 30 da shekara duk bid'a ne. Babu shi. Ma anzalallahu biha min sultan. Idan mutum ya mutu cewa kai ka dinga mai addu'a kullum ka tana da shi. In ko mahaifinka ne ko mahaifiyarka, wajibi ne ka dinga masa addu'a haka ba duniya ka kuma. An fashe wannan karatu? So ba magana 3 ko 7 ko to in kai a 3 to a 4 da 5 kuma ba za a yi ba? An gane? So ba ta hadidin rana, wannan dabara ce kawai ta bugun hancin mutane. Amma ce ake fiddawo ake yi. Fiddawo da Hausa fansa kenan. Wai ubanka na cikin azaba. Shine za su fansan maka shi sai ka ba su kuɗi. To ni ban san da za ka kuɗin ba, kabarin za ka kuɗin koya a ji a fanso shi. Allah ya sauwaƙe. Mutum ne ya saki matarsa, Allah ya kiyaye, kafin ta gama idda sai ya mutu. Ka ji nan da shin tana da gado ko ba ta da shi? A tana da gado mana. Ai idan ka saki mace in ta gama idda ba tana da matarka. An wuce karatu? So kana mutuwa za ce to alhamdulillah Allah ya kaddara ka cimma lokaci kai. Shi ke nan sa gado da ita. Illa idan saki ne na ƙarshe. Saki ne na ƙarshe. Daga shi yanzu ko tana idda ka mutu ba maganan gado, sai dai idan da ka sake ta baka lahiya. An gane? Kana kwance baka lahiya sai ka mata saki na complete gaba ɗaya na ƙarshe na uku nan. Shikenan kuma bata gama yadda ba sai ka mutu to za ta shiga gado, domin shari'a sai ta ce to wayan a ci ne. Idan jan haushi ne kada ta shiga gado, shi yasa ka sake ta baka lahiya. An fahimci wannan? Sai shari'a ta ce to shikenan za a bata gado. Allah ya samu dace. A mai kama magana kuma duk wanda take idda sai mijinta ya mutu to shikenan sawun giwa ya take na raƙumi. Daga ran nan sai ta fara bismillahi, sai ta fara takaba. Magana iddar menene saki a ya wuce kuma ya ana magana mutuwa ke magana saki kuma ya an gama nan wurin. Sai ta fara iddar menene takaba wata 4 da kwana. Ko da ke akwai su shaidanu yanzu suna cewa mata wai kwana 40 ne ko? Wai da ta yi 40 kai ta kama yawo ta je ko'ina. To duk wanda ya wannan karatun ya gaya wani wannan karatun in bai tuba ba to dan wuta ne. Dan ya karyata Qur'ani, ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai an cika wata 4 da kwana, in ta yi wata 4 da kwana 9 ta je yawo a na 10 to ta saba Allah. Ba a yadda ta hita ba sai dole. Me dole? Ba ta lafiya za ta je asibiti, ba abincin da za ta je, za ta je ta nemo, za ta ci, za ta je ta nemo, ba kuma wanda zai bata. Amma ko mutu aka yi bata zuwa ta'aziyya, ƙarshen ta kenan. Balle barka haihuwa, balle ya wata gogon mu nan saura kiras mai mashin ya banke ta, zan je gaishe ta. To ai bai banke ba, to ko ya banke ma ba za ta ba. Allah ya sa mu dace. Malam, mutane ne guda biyu, iya da kanwa. Sai ya ta yi aure ta haifi ɗiya mace, ita kuma kanwa da ta yi aure sai ta haifi ɗa namiji. To malam, ya halatta wannan namijin ya auri wancan macen? A to me ya haɗa su yanzu? Uwa ɗaya ko uba ɗaya? Babu, dangin arziki ne, ko ba kana ne ba? Eh, ƴaƴan ya da kanwa ne, za su yi auren juna da sharaɗi in su suka ga juna suke so. Kada wanda ya kuskure haɗa auren dangi in ba yara suka ce suke so ba, don la mahalla lahu min al-irabi, ba ya da wani matsayi. Yaro bai sace to shikenan don ka haka ai da ni da unnata da ya babanmu da gogonmu ina to shine me babu wannan babu. In ya gani yana so, ta gani tana so, sun cika ka'idoji sharuɗa na shari'a. Don ko da ya gani yana son ta, kama ce wannan yakka ce, sai dan yakka ko dan kanwaka sai ya gadi yake ce yana so, to sai ya cika ka'idar shari'a. Me ka'idar shari'a? Atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Sai yana da addini da kyawun halaye, ko bai da addini da kyawun halaye kar ka bari a yi. A ce to ai kuma ga in ba a yanzu duk dangi za ta surutu, to in za ka ta yi lahira dangi za su bi ka ne? Sai ka saba Allah dan dangi, ka ce ba za a yi ba. Me ya faru? Bai cika ka'ida ba. Wanda yake shan sigari a ba shi aure ne? Na'am, ba za a ba shi ba.
Ba za a ba da ba. Eh, mun tarda ne ba ka ce ai. To balle yana dan kora wiwi. Wai yana sha ba, amma ai ba kullum yake sha ba. Eh, wai ai ƙarshen wata yake sha. Wai na mu ko farko wata yake sha, duk ɗaya ne. Allah ya sauwaƙe. So ba magana nan iya ka ba ko dan kanwanka ko dan limamin Madina ne ba za a ba shi ba. Karatun kenan. Malam, karatun da ya gabata an ce manzon Allah zai fara tashi a filin kiyama idan ya busa ta biyu. To sannan wanda zai busa ƙaho shine Israfil. To malam, to wa zai fara tashi da cikin su? Eh, shi abin da ke so ya zo, manzon Allah zai fara tashi ko Israfilu? To wai kai ko ma ya fara tashi, kai ne zaka ci. Kai ka ji ne da zaka tashi mana. To balle ma inda an ɓaci karatun za a tashin ba busan ba ne ba. Amma Allah ka faɗi hadisi ai busa na biyu za a tashi ko? Kuma ce ni ne farkon mai tashin. To yanzu waye busan? Israfil ya busan. Kake na shi sharadi shi san ta da shi har ya busa sannan sauran mutane za su tashi. Kuma shi ba mutum ba ne ba yi ko a shi mala'ika ne. Dan ya riga manzo Allah tashi, to shi me matsala ciki? Ko ya riga shi tashi, manzo Allah ne ubangidan shi. Don shi ne sayyidul anam, shugaban dukkan halitta, ba mutane kadai ba. To kai kuma lamarin da zaka tashi kai mai tambaya, a nan zaka tashi? Mutum lokaci ko? To Allah ya gabata wani zanuban mu. Allah ya kara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon minta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.